Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a bidiyon mu na uku na yanda ake creating website. A darasinmu guda biyu da suka gabata mun yi bayani yadda za ka yi ƙirƙiri website, sannan kuma a bidiyo na biyu mun yi bayani yadda za ka uploading new template. Sai dai na ɗan samu ƙorafi, template ɗin da na kawo muku ta ƙi wa wasu aiki, haka ne ta sa muka canza ta muka sanya wata, wanda idan muka yi view blog misali, idan muna so mu tabbatar da cewa abin da muke yana yi, abin da za ka shine sai ka taɓa ɗigo guda uku nan. Muna taɓawa, idan ka jawo ƙasa, idan da Chrome kake amfani fa kenan, sai ka taɓa wajen da aka ce view blog. Kana taɓawa za ta buɗe ma a new tab kenan, misali kamar haka. Kun gani nan za ta bamu dama mu dinga duba me muke yi, shin aikin yana tafiya ko baya tafiya. To wannan ita ce sabuwar theme ɗin da na baku dama kuka yi downloading ɗinta a cikin group ɗinmu na WhatsApp. To kai tsaye idan ka yi uploading ɗinta a cikinta shine za ka ga kamar haka. Kun ga yadda tsarin ta yake? To yanzu ta yaya za mu yi customize nata? Idan kuka duba a nan za mu ga muna da social medias da yawa, akwai Facebook, akwai RSS, akwai Instagram, akwai YouTube, sannan muna da Twitter, sannan muna da Pinterest, sannan muna da wani chatting da ya gashi nan ba ma san shi ba ne. To yanzu misali ta yaya za mu canza su? Yanzu idan ka taɓa wannan zai kai ka asalin pejin masu wannan theme ɗin ne. To ta yaya za mu canza idan mun an taɓa ta dinga tafiya zuwa cikin pejin mu? To yanzu shine za mu yi, shine wato ainihin customize template kenan. Abin da za mu yi shine sai mu koma cikin control panel namu kamar haka, wajen da muke yin posting kenan. Idan muka tafo, idan kana so ka zo wajen posting ɗin kamar haka, shine za ka je ka rubuta blogger.com. Kana danna blogger.com zai kai ka, sai ka zaɓi email ɗin da kake aiki a kansa, shine zai baka dama kamar haka. To abin da za mu yi shine sai mu zo mu taɓa layi guda uku nan. Muna taɓa layi guda uku nan sai mu jawo ƙasa. Kun gani nan ga wani waje da aka sa layout, ga wani waje nan da aka sa layout, sai mu taɓa shi kamar haka. To muna taɓawa za ta ba mu wannan fuskar kamar yadda kuke gani kamar haka. To yanzu bari in ɗan ƙara muku wani misali kamar haka. Bari mu koma mai view blog ɗinmu. Idan muka duba za ku ga wannan template ɗin gashi nan ultra, wannan shine logon sa gashi nan a sama. To ta yaya za mu canza shi ya zama suna a wajen ko kuma ya zama da cewa logon mu ne a wajen? To yanzu da kansa za mu fara. To sai mu koma can ɗin. Dama nan muna cikin layout ko? To sai mu jawo ƙasa kamar haka. Idan kuka duba a nan za ku ga gashi nan an ce header logo. Idan muka ce header, me ake nufi da header? Header shine wannan abu, wannan rubutun da yake nan wajen shine header. To sai mu koma, sai mu taɓa wannan alama ta alƙalamin kamar haka. Idan muka taɓa za ta yi searching kamar haka. Kun ga ga logon su na anan ta nuna mana shi. To ta za mu canza shi ya zama namu? Abin da za mu yi shine sai mu taɓa nan wajen kamar haka. Gashi na wajen da aka ce upload image from computer. Muna taɓawa kamar haka. To abin da zan yi shine a nan gashi ya sanya mana choose file, sai in ce bara in yi choosing kamar haka. To amma kafin haka ya zamana cewa ka je ka ƙirƙiri ita kanta wannan header ɗin. Ka je cikin YouTube ka yi searching yadda ake ƙirƙirar header a Blogger, saboda wannan baya ɗaya daga cikin abubuwan da za mu koyar da ku. Ni dai aiki na nuna muku yadda za ku yi creating kuma ku yi customize nasa. To kai tsaye dai ba ɓangaren design ba ne, mun muna ɓangaren developing ne. To kawai idan muka zo misali kamar haka, zan shigo cikin inda fotuna na suke kamar yadda kuke gani. So a ɗaya website ɗina mai suna Duniyar Fasaha, ba Duniyar Manhaja ba, saboda guda biyu ne. Akwai wanda ne amfani mai suna Duniyar Fasaha. To bari in yi amfani da header ɗin da na ƙirƙira, sai in zaɓa kamar haka. To ina zaɓa zai buɗe min kamar haka da kuke gani. Kun ga gashi nan yanzu nan zai bayyana a daidai nan wajen. Kun gan shi a nan wajen? Kun gan shi ya fito? To kawai sai in taɓa saving. To kai ma kafin ka yi creating, ai kafin ka zo ka yi ƙoƙarin uploading ɗin wannan header ɗin, to yana da kyau a ce ka je ka fara ƙirƙira wannan rubutun da kake so ya fito a sama a matsayin logon ka kenan. To bayan ka sa sai ka zo ka taɓa save a daidai nan wajen. To daga nan sai mu koma wajen view blog ɗinmu nan kenan. Shi yasa Chrome take da daɗin aiki, saboda za ta baka dama kai aiki ne kamar kwamfuta. To sai ni mu yi refresh a daidai nan wajen. Muna yin refresh kamar haka, za ku ga abin da zai faru. Ok, kafin mu ƙara yin refresh ɗin bara mu koma baya tukuna, sai mun canza su gaba ɗaya sannan za su ba mu dama a ta yadda za mu canza komai da yake nan.
So kun ga mun canza na farko kenan ko? Saboda guda biyu ne, amma na canza guda ɗaya kuma sai na tsaya. Na haka ko da a ce na yi, ba zai bani dama ya fito ba. To misali, kun ga idan muka jawo nan, gashi nan an ƙara ce mana header ads, gashi nan 728 times 90. To wannan shine resolution da zaka ba su idan ka je creating a cikin wani Pixel Lab ne ko a kwamfuta ne, Photoshop ko menene. Wannan shine site ɗin da zaka ba wa girman hoton da kuma faɗinsa. Yawa nan sai mu taɓa wannan ɗigon kamar haka, wannan alama ta alƙalami ɗin. Muna taɓawa zai babu daidai nan wajen. Ok, ba ma nan ba ma shine taɓu ba. Ok, ba shi za mu taɓa ba, sai mu tafi nan wajen da yake mobile logo. To sai mu taɓa shi kamar haka. Muna taɓawa, kun gani kamar haka, wannan shine logon nasa shi ma. To anan shi ma sai mu shiga, sai mu taɓa wajen da aka ce upload. Muna taɓa upload kawai kai tsaye sai mu taɓa upload file, ko in ce choose file kamar haka. Muna taɓawa zai buɗe mana cikin gallery ɗinmu. Daga nan zai kawo mana hotunan mu kamar haka. To sai in ƙara zaɓen wannan shi ma. Za ka iya sa iri ɗaya, sannan za ka iya bambantawa, sai dai yanda ka zaɓa. To bayan mun sa, kun ga gashi nan ya hau. To sai mu taɓa save a daidai nan wajen. Bayan mun taɓa, sai mu koma mai view blog. Kun ga yanzu dai mun sa guda biyu kenan ko? Mun sa a nan header logo, sannan mun sa mobile, kun gan su? To sai mu je mai view blog. Ta iya yiwuwa yanzu komai zai iya zama normal. To sai mu refresh. Muna yin refresh, za ku ga gashi nan ya fito a nan. Kun ga gashi nan duniyar manhaja, a duniyar fasaha, an cire wancan an sanya mana namu. To wannan ita ce system ɗin da zaka bi, ko in ce process ɗin da zaka bi domin uploading ko ka yi customize na wannan ɓangaren. To sai abu na biyu kuma shine, kamar yadda na faɗa muku, shine a ta yaya za mu canza wannan, wato ainihin waɗannan abubuwan su zama namu. To ta iya yiwuwa kana yin Facebook, sannan kana yin Instagram, sannan ta iya yiwuwa kana da YouTube channel, kana da Twitter kuma, sannan kana da ɗaya daga cikin waɗannan. To ta yaya za mu cire duk wanda ba mu amfani da shi? Misali, ba na yin Twitter ko kuma ba na yin Instagram. To ta yaya zan cire sai ya zamana cewa iya Facebook da Instagram da YouTube nake so, duka sauran a cire su? To abin da zan yi shine sai in tafi nan, sai mu koma can baya kenan. To idan muka jawo ƙasa kamar haka da kuke gani, sai mu jawo, mu jawo, mu jawo, saboda za mu je mu cire su ne gaba ɗaya, sai dai mu bar iya wanda muke so. Idan muka jawo ƙasa, za ku ga abubuwan dai suna da yawa. In muka je can ƙasa, sai mu jawo nan ɓangaren. Kun gan su? Za ku ga wajen da aka sa social footer. Social footer shine waɗannan social media ɗin, icons ɗin da kuma sunayen, ta yadda idan mun taɓa zai tafi page mu. Sai mu taɓa kamar haka. Muna taɓawa, alƙalamin nan shi ma zai ba mu dama mu cire duk wanda ba mu buƙata. Kun ga gashi nan Facebook shine na farko, sai Twitter, kun gan su? To yanzu misali, ta yaya zan maida shi ya zama Facebook ya zama nawa ne? Ina so ku ɗan fuskanci wani abu a nan wajen, saboda idan baka fuskanta ba, baka bi a hankali ba, ba za ka iya canzawa ya zama naka ba. To sai yanzu za ka je cikin Facebook ka iya kwafi na profile ɗinka, ko kuma idan page ne da kai, sai ka iya kwafi na link ɗin wannan website ɗin, ko in ce na wannan profile ɗin naka na Facebook. Sai mu taɓa wannan alama ta alƙalamin. Zan muku misali ne da guda ɗaya, sauran da kanku za ku gane idan kun gane guda ɗayan nan. To sai in zo nan wajen. In kun lura nan, za ku ga gashi nan wannan shi Facebook ɗinsu ne. Idan ka taɓa a can ma cikin Facebook ɗinsu zai kai ka. To sai in goge wannan, sai na iyo kwafi na link ɗin profile ɗina na Facebook, sai na zo nan sai na paste ɗinsa, rubuta shi a nan kenan. Bayan na rubuta, sai in taɓa saving a daidai nan wajen. To ina komawa can, idan na yi refresh, to kai tsaye idan na dawo nan, misali ina taɓa wannan Facebook ɗin, zai tafi zuwa cikin Facebook ɗina ne, ba cikin nasu ba. To kun ga shine amfanin canzawar. To idan kuma bana yin Twitter, kuma bana yin Pinterest, sannan bana yin wannan RSS ɗin, saboda ni ban ma san su ba misali, to sai in koma can. Ta yaya zan cire su? Kun ga anan na nuna muku yadda za ku canza Facebook. To a Twitter ma, idan kuka zo yin Twitter, sai ku je ku iyo kwafi na link ɗin profile ɗinku na Twitter, sai ku taɓa alama ta alƙalamin nan kamar haka. Idan ka zo sai ka goge wannan hash ɗin, sai ka yi pasting ɗin wannan link ɗin profile ɗin naka na Twitter. Kana yin pasting, sai ka yi saving a daidai nan wajen kamar haka. To muna yi, shikenan mun gama. To anan ba na yin wannan, misali ba na yin Instagram, to ya za a yi? Sai na taɓa nan kamar haka. Ko in ce ba na yin wannan LinkedIn ne ko menene, gashi nan. To ta yaya zan cire shi ya zama na cewa babu shi a can gaba ɗaya? To sai in taɓa wannan alama ta delete ɗin kamar haka. Kun ga na goge shi? To shi ma wannan na ƙasan ba na yin sa misali. Kun ga na goge shi ma. Sai wannan RSS ɗin shi ma bara na goge shi. To bayan na goge shi, sai na taɓa saving a daidai nan wajen. Kun gani kamar haka? To sai in jawo haka in koma ƙasa, ko kuma in ce bara mu koma mai view blog.
Bara ne refresh na page mu gani shin sun gogu ko ba su gogu ba. To kai tsaye gashi ina yin refresh kamar haka. To na yi refresh, ta yaya zan tabbatar da sun gogu ko ba su gogu ba? Sai na jawo ƙasa kamar haka. Ok, network ne yake ɗan abu na. To gashi ina jawowa ƙasa. A to na jawo da yawa. Ok, wancan ba shi muka goge ba, wannan muka goge. Idan kuka lura a nan muna da Facebook, muna da Twitter, muna da Instagram, muna da YouTube. To sai in dawo nan ɗin. Kun ga anan ɗin ba dai su muke da su. Idan na ƙara buɗe wannan social footer ɗin. Ok, dalilin da ya sa ba muka ɗan samu kuskure a nan shine kun ga social footer, idan muka ce footer, wannan ita ce footer. Duk wani abu da yake ƙasa na website, misali da yake ƙarshe na haka, da wannan rubutun su copyright 2023 blogger, su home, su contact, su about ɗinnan su ne footer. To kun ga su ne waɗannan kenan. Kun gan su? To su kuma waɗannan ta yaya za mu goge su? Mu bar iya wanda muke yi. To su ne yanzu aikin da za mu yi a gaba. Idan ta yanda muka yi wancan su ma haka waɗannan za mu yi musu. To amma ta yaya za mu gano a wajen da suke? To sai in koma can wajen aiki na kamar haka. Ina taɓawa kamar haka da kuke gani. Idan ka bi a hankali, harka ta website ba wani abu ne mai wahala ba. Idan ka bi a hankali komai za ka iya gane shi cikin sauƙi. To sai in yi sama kamar haka. Idan ka bi a hankali za ka fuskanci komai yanda tsarinsa yake, ba wani abu ne mai wahala ba. A social top, kun gan su nan kamar haka? Ina wajen yake ne? Social top, kun gan su? Kun gan shi nan kamar haka? To sai in jawo, kun gan shi nan? Sai in yi taɓa alƙalamin nan shi ma. To amma kafin mu je nan sai mu taho nan misali mu maida ta kamar tsarin kwamfuta ta yadda aikin zai fi mana sauƙi. Sai mu taɓa wannan idan da Chrome kake amfani kenan fa. Yasa nake ce muku kowa ya samu Chrome da ita za mu yi aiki. To muna taɓawa sai mu jawo ƙasa, ka gani wajen da aka ce desktop site, za mu maida ta kamar tsarin kwamfuta ne kamar haka. To sai mu tick a wannan airbox ɗin kamar haka. Kuma gashi nan ta fito mana da su gaba ɗaya cikin sauƙi, ba sai muna shan wahala ba. To yanzu abin da zan yi shine idan na jira ta ta gama yin refresh kamar haka, sai mu tafi nan. Yanzu abin da muke so mu canza, idan muka koma view blog, waɗannan muke so mu cire waɗannan da ba mu amfani da su, kuma mu canza link ɗin ta yadda zai koma namu. To sai mu koma can. Idan muka jawo ƙasa kamar haka, za ku ga gashi nan wajen da aka sa social widget, bara widget ko bara in yi muku zooming ku gani. Kun ga wajen social widget? To sai in taɓa shi kamar haka. Ina taɓa wannan alƙalamin kamar haka, zai fito mana da su kamar haka da kuke gani. Ok, bayan ya buɗe mana sai mu jawo ƙasa. Kun ga gashi nan wannan RS ɗin da nace ba ma yin sa, sai mu goge shi kamar haka. Muna goge shi, ga Pinterest ita ma sai mu taɓa alama ta delete sai mu goge. Sai wani YBK ne ko menene shi ma sai mu taɓa, mun goge shi. Ga wani RS ɗin a ƙasa, shi ma bara mu goge shi. To shi ma dai irin tsarin wancan ne. Idan muna so mu canza Twitter ta zama tamu, YouTube ya zama namu, Instagram ya zama namu, sai mu zo wajen da aka sa Instagram ɗin nan misali, kun gan shi nan, sai mu taɓa wannan alƙalamin. Muna taɓawa kamar haka, sai mu zo daidai wajen hash ɗin nan sai mu goge shi, sai mu paste ɗin link ɗin da zai kai ka profile ɗinmu na wato ainihin Instagram. Idan ba ku san yadda za ku yi copy ba, ko in ce copy na link ɗin Instagram ko Facebook ko Twitter ba, ku yi mana tambaya a group ɗinmu na WhatsApp wanda muke training a ciki. To kawai kai tsaye ba mun sa sai mu saving. Yanzu bara in yi saving kamar haka, sai mu koma mu yi view blog mu ga waɗanda ba ma yin su ɗin nan sun gogo ko ba su gogo ba. To bara mu koma, bara mu refresh kamar haka. Ok, to gashi yanzu mun yi refresh. Bara in koma can ƙasa domin in tabbatar da cewa ya gogu ko bai gogu ba. To sai mu jawo ƙasa kamar haka. Yawwa, to kun ga gashi nan a can mun bar guda huɗu ne dama, mun bar Facebook, mun bar Instagram, mun bar Twitter, sannan kuma mun bar YouTube. To kun gansu nan iya su ne suka rage. Wannan shine yadda zaka bi ka yi customize na wannan abubuwan. Ina fata kun fuskanci yadda ake canza link ɗin. Yanzu idan da a ce mun canza na Facebook ɗin nan, muna taɓa Facebook ɗin mu zai kai. Saboda wannan shine zai bawa dama ga duk wanda yake ziyartar website ɗinka, idan ya taɓa YouTube zai tafi kan YouTube ɗinka, idan ya taɓa Twitter zai tafi kan Twitter ɗinka, haka Instagram, haka YouTube. To ina fata kun fuskanci yadda ake cire waɗanda ba a yin amfani da su, kuma kun fuskanci yadda ake canza link ɗin ya koma namu. Bari in ƙara muku misali akan wannan link ɗin.
Saboda bana so na bar baya da ƙura misali. Idan muka koma wajen social widget nan kamar haka, wannan su ne suke cikin abu nan wanda na nuna muku yanzu a baya. Waɗannan na can ƙasan kuma su ne suke can ƙasa. Misali, bari in koma cikin wannan. Kun ga waɗannan na can ƙasan nan? Kun gan su, ga su nan a jere. Kun ga iya wannan icon ɗin ne suka bayyana can, kuma har da suna ma misali. To waɗannan su ne, ga su nan a can ƙasa. Kun gan su nan wajen da aka ce social footer? To waɗannan su ne. Su kuma waɗannan na sama masu social widget nan su ne wannan na tsakiya. To idan misali na zo cikin social widget ɗin, misali ina so na canza link ɗin Facebook ya zama nawa, sai in taɓa alƙalamin nan. A nan zan goge link ɗin su, sai na sa nawa na profile ɗina. Ina fata kun fuskanta. To bidiyon ya ɗan yi tsayi, bari in ɗan dakatar da shi a nan. Kai tsaye idan kuna tambaya dangane da wannan canji a wannan ɓangaren, sai ku mana magana a wajen a group ɗinmu na WhatsApp. Insha Allahu za a baka amsa cikin sauƙi ta yadda kowa zai fuskanta. Ok, to duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan training ɗin. Sai training ɗinmu na gaba shine yanda za mu yi amfani da TXT, ko in ce robot TXT code, ta yadda za mu sa shi a search engine organization kenan ko. To kai tsaye mu kasance da ku a bidiyo na gaba. Daga nan kuma sai ko abin da ya fi buƙata shine yadda za a samu kuɗi da website ɗin. Don haka ku kasance da mu. Na gode.